رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna taya junanmu murna da farin ciki na murnan haihuwar manzon Allah wanda aka haifa a cikin watan Rabi'ul Awwal, duk da yake watan ya shuɗa har ma an shiga Rabi'ul Thani. To amma kamar yadda muka sha faɗa wurare daban-daban cewa shi murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in so samu ne zama ma duk shekaran baki ɗaya kullum ana yi. Na ga mutanen Yaman 1 ga watan Safar suka fara maulidin manzon Allah. Ina bibiye da su. Kusan kullum na buɗe tashar su sai na ga halka halka, kamar halka halka suke da shi ne komi ne, unguwa unguwa, gidan wane, unguwan wane, wurare. Tun Safar, 1 ga watan Safar suka fara, kuma har Rabiul Awwal ya shuɗa suna yi. Saboda haka idan mu muka fara daga Rabiul Awwal muka wuce muka je Rabiul Thani har muka je ma Jumada, duk daidai ne insha Allah ta'ala. Shekaran jiya wasu 'yan jarida sun yi fira da ni cikin abin da suke tambaya ta dangane da maulidi. Wala Allah sun so su ji ko matsayina dangane da yin maulidin ko rashin yi ko wani mai kama da haka. Ala ayi halin dai, cikin amsar da na ba su na ce bai kamata a yi gardama ko jayayya da yin maulidi ko rashin yin maulidi ba. Abin da ya kamata shine duk wanda suke ganin ba daidai ba ne a yi maulidi kuma suna da hujjoji da dalilai da suka dogara da su, to a bar su su amaye hujjojinsu da dalilansu. Duk wanda suke da hujjojin cewa ana yin maulidi kuma suna da hujjojinsu da dalilansu, su ma a bar su su amaye hujjojinsu da dalilansu. Sai masu hankali su raba mana gardama. Ina masu hankali suka karkata, to nan nike ni. Inda masu hankali suka karkata nan nike. Domin hankali shine komi. Lokacin da Allah ta'ala madaukakin sarki ya halicci hankali, sai ya ce masa a ƙabil, sai wato ma'ana zo ko taho, sai ya taho. Sai ce a dabir, koma, sai ya koma. Sai Allah ta'ala yake ce masa ban halicci wani abu mafi muhimmanci da nake so kaman ka ba, kuma bana kammala shi sai ga wanda na fi so a cikin bayina. Ban kammala ka sai a cikin wanda na fi so, kuma akan ka zan ba da lada da zunubi. Wato gwargwadon hankalin mutum gwargwadon ladarsa, gwargwadon ƙarancin hankalin mutum gwargwadon kuma rashin ladarsa. Shi sanya yaro ƙarami da ba a ba shi hankali ba, to ba a kallafa masa ibada ba. Dabba ba a kallafa mata ibada ba. Shari'a da aƙida da ibada da shari'a baki ɗaya bisa hankali aka ɗora su. Saboda haka duk inda hankali yake, to nan ne muradin Allah yake. Saboda haka masu hankali in suka karkata zuwa ga abu, ko lokacin jahiliya akwai irin su Qusu bin Sa'ida da makamantansu waɗanda ake ganin su a matsayin kaman ba za a ce ruɗaɗɗu ba, amma dai suna ganin cewa halin da ake ciki da yanayin da ake ciki ba shi ne daidai ba. Saboda haka suka ɗaukar ma kansu matsaya. Akwai ma wanda ya tafi shi kadai, ya tafi cikin daji, ya ce shi zai rabu da mutane, ya je cikin daji. Hankalinsa ya gwada masa ba daidai ake ba, akwai abin da Allah ke so amma shi bai san shi ba. Sai ya tafi daji, ya je can ya rayu har ya mutu a cikin daji. Bayan manzo Allah yake cewa za a tashe shi gobe kiyama a matsayin shi kadai al'umma, saboda ya aiki da hankali. Hankalinsa ya gwada masa ga dai ba daidai ake ba, amma bai san me ya kamata yi ba. Sai ya ɗauki matakin taka tsantsan, sai ci to ba zai zauna cikin abin da ake na jahiliya da bata a wannan lokacin ba. Sai ya gaban kansa, sai ya tafi. Bayan ya tafi, aka ce wata ruwaya an ce ma shekarar da ya rasu shekara aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ke ba da labari yake cewa za a tashe shi gobe kiyama shi kadai a matsayin al'umma, saboda ya yaki da hankali. Ko ba lura ba, tauhidi ɗin nan da kuke ji, wanda shine mafi girman ibada a wajen Allah, tauhidi wanda in mutum ya cika da tauhidi gaban Allah ya rabauta.
Ko da bai taɓa yin sallah ba. To tauhidin nan bisa hankali aka ɗora shi. Masu cewa shari'a saɓanin hankali ba su da ganewa. Shari'a ba ta saba ma hankali, ba da za a yi da shari'a da hankali a yi karo. Da shari'a da hankali abu guda ne. Saboda shi ita shari'an tauhidi ma sanin Allah bisa hankali aka ɗora shi. An yi amfani da hankalin mutane ne aka kwakwafa su, aka gwada masu akwai Allah, suka yi tunani suka yi ko akwai Allah, in ba haka ba to ya aka yi haka, in ba Allah ya kaza zai faru? Sai suka gane. Bayan sun gane Allah, aka ce to kuma shi wannan manzon da ke gaya muku cewa akwai Allah din, to shi aka aiko muku, ku yi masa biyayya. Suka ga kuma bisa a hankalci ya fi su komai, ya fi su gaskiya, ya fi su amana, ya fi su asali, ya fi su kamewa, ya fi su taka tsantsan, ya fi su samun karbuwa, ya fi su kwarjini, ya fi su farin jini, ya fi su komai da ake takama. Duk wani abin da ake takama sunansa kamala ya zarce su. Hankalinsu ya ba su cewa wannan shi ne, wannan da gaske ne. Sannan kuma ya zo da ayoyi daga wajen Allah madaukakin sarki cewa Allah ya aiko shi, ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza, ya ce a yi kaza. Suka yarda cewa lalle da gaske ne. Wato komi bisa hankali ake. Saboda haka idan masu cewa ba a yi da masu cewa ana yi, a bar su su ta faɗa, kar a hana su ba, kar ma a yi masu martani. Kai da kai amfani da hankalinka ka ga menene kake ganin ya fi zama daidai. A yabi annabi, a yi taro don annabi, a ciyar don annabi, a tara mutane don san annabi, a faɗi sirar annabi, a faɗi darajojin manzon Allah da mu'jizozinsa, a faɗi fafata wanda ya da makiya, a faɗi yadda addinin sai ya tabbata, a faɗi yadda Allah ke son sa, shine daidai. Ko a zauna durun dudum, kar a faɗi komai game da annabi, a ce ma mutum ne kaman kowa, a ce shi mutum ne kaman kowa, kuma a ce shi matsayin ambulan yake, ya kawo sako, saboda haka sai a wurga da ambulan ɗin shi kenan. In an karanta saƙon a wurga da ambulan ɗin, shi ne daidai. Ko wanda yake ya tara mutane don a ci a sha saboda annabi, wanda ya tara mutane domin a yabi annabi, ko a yi bitan sira da rayuwar manzon Allah, ko kuma a yi bitan alƙur'ani, a karanta alƙur'ani, wanne ne kake ganin hankali zai fi zama daidai? Hankalinka wane fi yarda da shi? Inda hankalinka ya karkata, to tabbas inda hankali ya karkata, to nan Allah ta'ala, muradin Allah yana nan, muradin Allah ta'ala yana nan. Saka masu ganin ko ba a yin maulidi, ko ana biɗa, ko ana waye da sauransu, wannan dai su shikenan dai su suka jiwo. Ba raddi muke ba, ba muna nan ne don mai mutane raddi ba, amma dai in muka fassara biɗa, to su wa'annan masu faɗa da biɗan su ma biɗa suke, domin ƙungiyar su ma biɗa ce. Ƙungiyar su biɗa ce. Akwai ta cikin Qur'ani? Akwai ta cikin hadisi? A ina annabi ya tara mutane ya masu rijista da gwamnatin jahiliya, gwamnatin kahirci? A ina annabi ya ce ku taru, sarki wani azalimi ko shugaba wani azalimi ya maku rijista ku yi addini, kafirci ya yadda sannan ku yi addini? A ina kuka ga wannan? Ina ya taba faruwa? Wannan biɗa ce mummuna kuma munkara, biɗa munkara. A ce addini sai an bashi izini, sai an baka lasisi kai addini. Biɗa munkara, ba biɗa makaruhiya ba, biɗa haramun. Saboda addini kayan Allah ne, ba wani wanda ke da sultani da addinin Allah balle ba shi izini ya yi aiki ko kar ya aiki. To masu faɗa da maulidi cewa kada a yi maulidi ko kada a raya ambatan manzon Allah, su ƙungiyarsu tana da rijista da gwamnatin kafirci ta ba su dama, in ta ga dama yau za ta soke ta hana su, kuma sun so. In ta ga dama yau sai ta sa biro, jan biro, ta soke ƙungiya wanci, kada a ƙara jin ɗuriya ta, wanda yi wani abu za a kama shi, ba kuma za ka ƙara ji ba, tun da dama kamfanin sana'a ne, ba wai dama ba dan Allah ake ba. A to kamfanin sana'a mana, suraraka wurin ciyaman, suraraka wurin sanata, suraraka wurin ɗan majalisar jiha, suraraka wajen ɗan majalisar dattawa, suraraka wajen gwamna, suraraka wurin minista, suraraka wurin kai kowa ma suraraka wajensa. Kamfani ne kawai, kamfani ne. To za ka tsaya sauraron zancen kamfani ga zancen Allah da annabi? Masu neman kuɗi, masu neman kuɗi da addini, duk inda ba kuɗi ba ka ganin su. Duk inda ba kuɗi ba ganin ba. Aka ce wai hannu mai maiko shi ake bi da lasa. Haka ne kuma haka ba ne? Wa zai lashi busasshen hannu? Yau to ka gani. To su kenan. Su kenan kuma haka suke.
Amma insha Allah mu abinda muke gani shine a wannan al'umma tamu wadda yau shekara kusan shekarar Najeriya nawa? 60 da nawa? Da nawa? 63, shekara ta 63. To kamun a kirkira Najeriya, Bature ya shekara 63, ya shekara 60 kai. Ga 60 ga 63 nawa kenan? 123. Kullum Bature ta salo daban-daban yana yaƙar addinin nan. Ta salo daban-daban yana yaƙar addinin. Shekara 123 yau Bature na yaƙar abin nan addinin nan. Yana maida shi baya, yana ture shi baya, yana ture shi baya. Ba inda yake da sultani, ba inda yake da wata local government yana gudanarwa, ba inda yake da wata duk wani abu kai hatta waɗanda su misali suka gaji gudanar da al'umma a addinance, almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo da jikokinsu wayanda yanzu ake ce masarakuna, hatta su yanzu ba su da cewa ya ƙwace komai a hannunsu. Duk wani abu da yake da suna da addini an ƙwace, an kawar da shi. A ce yanzu wannan abun yana farfadowa, kai ka san zai wahala gaske a ce zai fara 100% gyararrensa yadda ake son sa. Zai wahala. Mutane su shekara 123 ana yaƙar ku. Shekara 123 ana yaƙar mutane, ana yaƙar addininsu, ana mai da addininsu baya. Abinda ake muhimmantarwa wanda shi yanzu gashi yana tafiya, duk rintsi yana nan yana tafiya. Mu ɗauki karatun boko misali. Ba muna faɗa da karatun boko ba ne, ba mu faɗa da mu ƴan boko wajibi ne, ba ƴan boko haramun ba ne. Mu ƴan boko wajibi ne, domin ilimin boko daga addinin mu aka fitar da shi. Muna da hujjoji da dalilai, za mu ɗauki daidai abin da addinin mu ya tabbatar, mu watsar da wanda ba bai tabbatar ba. Mu ɗauki karatun boko. Yanzu kuna jin kuɗin da ake kashe mu makarantun boko tun daga ma'aikatar ilimi ta jiha da ta local government da ma ministry ta sama ta gwamnatin tarayya zuwa yanzu, kana jin da a addinance ake kashe su da duk mutane waliyai ne yanzu. Duk mutane sun zama waliyai, sun zama mutanen kirki waliyai, saboda sun haddace Qur'ani, sun san sunna annabi, suna bauta Allah. Yadda ake kwaf-kwaf ana bin sai an samu certificate, da haka ake yi sai an samu nagartaccen mutum, to da yanzu an yaye waliyai da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kun ga mutane, kun ga yadda aka mai da addinin musulunci, amma kun ga yadda aka ɗaga sha'anin boko da karatun boko. Kun ga yadda aka ɗaga su. Yanzu nan za ka samu mota, yanzu za ka samu gida, yanzu za ka zama babban ma'aikaci, yanzu za ka zama kana sa hannu akan takardu, yanzu nan fayiloli za su gitta ta gaban ka, yanzu za ka zama biloniya, yanzu za ka mallaki kaza da kaza da kaza da kaza. Amma je ka makarantun zaure ke gani, je ka makarantun allo, je ka makarantun zaure, je ka tsangaya ka gani. Me kake gani a tsangaya? Me kake gani a makarantar zaure? Je ka islam, Allah ya taimake mu, Allah ya laddafa mana, ya tausaya mana, ya tado da islamiyu nan ƴaƴanmu ke koyon addini. Da yanzu wayannan yaran ana kiran sallar magariba suna gidan amarya, ana tatsuniya, ana lido, ana dara. Samari ana can ana ta su taru nan bai fi su je su yi dara ba, su taru nan bai su je su yi lido da ballantana kuma ba kawai taruwa ba ce, suna kwasa abin da ake faɗa yana nan cikin tunaninsu. Yaran da muka yaye shekarun baya, shekara 10 ko 15 da ta wuce, yaran da suke taka fareti da sauransu, yanzu duk malamai ne, wayansu duk magidanta ne, wayansu ma sun tafi karatu Iran, wasu sun tafi karatu Iraq, wasu sun tafi Lebanon, wasu sun zama manyan mutane. Yanzu shi mutane ne kimtsatsu, natsatsu, masu 'ya'ya da jikoki wanda ake sa ran samun al'umma da su. Haka ne ko ba gaba ne? Don an basu kara zaɓe kuma fa. Saboda haka son annabi wajibi ne. Su koyi mutane masu surutan kada a yi, kada a yi, komi ma bakin ciki suke da shi. Komi suna bakin ciki da shi. Labarin da kake bani jiya na wannan, akwai wani mutum dan ƙungiya ne, yana kula da makabarta, yana kula da makabarta, amma an mutumin kirki ne gaskiya, an masa shaida mutumin kirki ne ƙwarai, har wuri ya saura. Saboda haka ko dan dariƙa ya zo da mamacinsa, ko dan shi'a, ko dan wane ne, ko abin nan, abin mu'amala iri ɗaya ke masu ta girmamawa. In ka zo ka ce ina kabarin wani, sai ce gashi nan wurin. Har ma wasu suna ganin cewa to dan me zai ba su kulawa, saboda wasu ai yan bid'a ne ake rufewa.
Wasu kuma 'yan Shi'a ne. Wai sai suka yi kwamiti, suka yi ƙungiya. Wai suka yi ƙungiya, suka je inda aka ɗauke shi aiki, suna ƙorafi cewa yana ba 'yan Shi'a fifiko a makabarta. Wayannan mutanen duk ko da duniya da lahira komi suna hasadansa. Ba annabi kawai suke ma hasada ba, ba annabi kawai ke ba su so ba. Maka kabari, gawa, wai ana ba da fifiko ga gawan 'yan Shi'a saboda yana taimakawa in aka gama kimtsa mutum aka rufe. To ka san bisa ka'ida ta koyarwan Ahlul Baiti alaihi salamu, kabari ba kuyya ake masa ba, baje shi ake ai mai wannan. Saboda haka kabarin manzon Allah yake, haka kabarin manyan sahabbai suke. In ka je Madina ka leƙa makabarin manzon Allah, zaka ga da na annabi da na Umar da na Abubakar duk iri iri ɗaya ne, flat ne, ba kuyya ba ne, flat ne. To su yan Shi'a haka suke. Shine sunna, shine sunna annabi, ita wannan annabi ya koyar. Muawiya ne ya ce to tunda yan Shi'a haka suke, a maida shi ya zama kuyya, a saba musu. Tunda haka annabi ya koyar, a komar da shi irin na shine ake kuyya wannan da kake gani, kuyya kuyya. Ban ce fa ka je ka haƙen mamacin ka ba ko ka je ka baje, ba haka ne bayan da ke cewa ba. Ina magana ne akan hasada wa'annan mutanen wanda suke ganin komi ma to su ne masa hasada, hatta rufe hatta makabarta. Dan me zai ba yan Shi'a dama kuma ya taimaka musu su mai da kabarin su irin yadda kabarin annabi yake, yadda manzon Allah da sahabbansa aka rufe su? To ya dan me shi kuma zai ba da dama irin wannan dama din? Su suna hasada da komai ne. Akwai wani abokina yana da shagon magani, ana ce masa, sunan shagon maganinsa Dan Fodiyo Islamic Medicine. Tare muka karatu da shi, gidanmu ɗaya a Kano. Mai suna, ni ina BUK, shi yana FCT a nan Kano. To sai gida ya haɗa mana haya, to sai muka saba, har yanzu muna tare. To sai zo buɗe branch a nan Katsina. Ai da suka dinga shiga suka fita, sai da ya bar garin ya zo da yana sai da magani na Islamic medicine fa, amma sai da suka yi masa bakin ciki. Akwai kuma wani shi ma wanda ake gaya man cewa abin nan, shi principal ne na makaranta, amma shi ɗan ɗariƙa ne. Kuma ɗan ɗariƙan ba ma muƙaddami ba ne, kawai shi memba ne na ɗariƙa, yana ɗariƙan sai yana abin da sai aka ba. Sai suka yi gungu suka ce ma'aikatan ilimi cewa lalle a cire shi, ɗan bid'a ne, a cire shi, ɗan bid'a ne. Sai shi wanda zai cire masa ɗin, wanda kamar ko shi darakta ne na ilimi ko shi ne zai sa hannu a cire ɗin. Sai ce to wace hujja zan gaya ma gwamnati, zan rubuta, in rubuta na cire ɗan bid'a? Ita gwamnati ba ta san ɗan bid'a ba, ma'aikaci ta sani, kuma bai saba ma doka aikinsa ba, don me za a cire shi? Ku je dai ku kawo wani uzurin. Sai suka tafi, shikenan, ba ƙara ganin su ba. Wannan yan bakin ciki ne, suna bakin ciki da annabi, suna bakin ciki da duniya, suna bakin ciki da lahirarka, komai suna bakin ciki da shi. Luqmanul Hakim alayhi salam yana cewa idza gulibta ala dunya fala tughlibannaka ala al-akhirah. In aka fi karfinka a duniyance, aka ƙwace maka komai, kakka bari a fi karfinka a lahira, a ƙwace maka lahira kuma. To halin da al'umman musulmi ta samu kai a ciki yanzu shine an ƙwace musu duniya, lahira ma arba su da ba mai tunanin lahira. Wannan taron da muke shi ke tuna ma mutane annabi da abin da annabi ya zo da shi, mutane su shiga taitayin su. Amma in banda haka nan, ba inda zaka ji wani abu wanda zai karfafe ka ka gina lahirarka. An ƙwace duniya, duniya dama kai ka zama dan kallo, ka zama dan kallo. In kai mai mota ne, to kana ma masu man fetur bauta ne. Man fetur kuma dama yana koma wurin gwamnati ne. In kai manomi ne, haka nan kana masa bauta. In kai koma mene ne, kana bauta musu ne kawai. Ko mene ne wurin su yake karewa, kai iyaka kai bawa ne. Saboda ka an fi ƙarfin ka a duniya, komi za ka saya sai ka ce wayyo Allah. Kuma kullun gara jiya da yau, irin rayuwar 'yan wuta, rayuwar 'yan wuta kullun gara jiya da yau. To rayuwar 'yan wuta shine rayuwar 'yan Najeriya da ake yanzu. To tunda an fi ƙarfinka a duniya, to kakka bari a fi ƙarfinka a lahira. Ina laifin wanda ya ce yana son annabi shine tsaninsa ya cece shi? Ina laifin wanda ya ba da ƙarfinsa da rayuwarsa da lokacinsa da duk abin da yake da shi domin ganin an haɓaka addinin annabi? Ina laifinsa?
Tunda an ƙwace duniyan, bari ya gina lahirarsa. To kuma wurin ƙoƙarin gina lahira nan kuma Allah ke bada duniya, domin dukkan mujaddadai da dukkan annabawa lahira suka tinkara, sai Allah ya hore masa hadda duniya ya haɗa musu baki ɗaya. Wa inna lana lal akhirata wal ula, da duniya da lahira duk ta mu ce, inji Allah ta'ala. Wal akhiratu khairu laka min al ula, ko aka Allah ta'ala yake faɗa. Saboda haka da duniya da lahira duk na Allah ne. In ka nufi Allah, kamar da Luqman al-Hakim yake cewa, idan ka nufi duniya, kamar yadda yanzu ake ƙoƙarin a gina mu, ake cewa duniya, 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 a ci kawai, a ci, a sha, a yi badago, a sa kaya masu kyau, a wuri mata kyawawa, a yi gidaje masu kyau, a sa kaya, a ci abinci, a hau motoci, a yi wadaƙa, a yi shagali. Muƙaddara duk ya samu, duk an samu komi da komi, duk abin da ake so an samu. Idan mun ci nan, mun ci, mun cinye, mun ci, mun ji daɗi, tambaya, wa ke tambaya kansa, in na mutu kuma me zan ci? Wa ke tambaya kansa wannan tambaya? Mutum nawa ke wannan tambaya? Na ci daɗi, na ci yanda na yi abin da nake so, in na mutu me zan ci? In na mutu me zan sa? In na mutu ina zan zauna? To amsa malam, kai ne zaka gina makanka inda zaka zauna, kai ne zaka tanada makanka abin da zaka ci, kai ne zaka dana makanka abin da zaka sha, kai ne zaka tanada makanka duk abin da kake tunanin in ka mutu ya za kai, kai ne yanzu zaka yi makanka, kai ne zaka yi makanka. Saboda haka ashe kaga abun ba fafutukar rayuwa ce kawai ba, ba fafutukan ka inganta gidanka da sana'arka da mazauninka bane da kazanka da kazanka, a'a, akwai ma wani abin da yake jiranka wanda kuma nan ake son ka yi shi. In ka je can wurin sai ido, ba maganan ayi kuma. Shi yake cewa in an hana ka, an ƙwace maka duniya, to ka a ƙwace maka lahira kuma. Wannan taro namu duka ba wanda ya zo nan don ya samu wani mukami ko wani matsayi, ba wanda ya zo nan wurin don a ce shi wane ne. Duk kowa ya zo ne saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Muhammad kuma shine dan gatan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zaka so ka samu matsayi a wurin Allah madaukakin sarki. Mutanen ko wani shehin malami a Murtaniya ne nake tsammani, raƙuma 1000 ya bada aka yanka cikin maulidin nan. Raƙumi 1000 saboda annabi aka soke aka raba ma mutane. Wannan zunubi ne ko ibada? Ibada ce ko saban Allah? A soke raƙuma a ciyar da mutane su daga yunwa, a tsamar da su daga yunwa, saban Allah ne ko biyayya ga Allah? Wani a Kano ana ban labari, shi kuma buhu wajen sama da 100 na shinkafa ya sadaukar domin mutane su ci. Saban Allah ne ko biyayya ga Allah? Saban Allah ne ko biyayya? Akwai wani malami shi kuma a Somalia, duk duba halin da Somalia take ciki, shi ma wajen shanu 1000 ya keɓe aka yanka saboda murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya gaya maka wannan abun da muke? Wa ya gaya maka wannan abun da muke? Allah ba zai kama hannunmu ba ya dora mu akan daidai, ya share kurakurai da abubuwan da muke ba daidai ba, ya dora mu akan daidai, ya kai mu gaci, mu samu mafita a duniyan, mu samu fita a lahira. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka wannan ba zai yiwu ba? Sassauƙan abu ne wurin Allah ta'ala. Ba muna son Allah, muna son annabi ba? To Allah ba zai ƙyale mu haka nan ba. Zai kama hannunmu, zai mana jagora. Za a wayi gari watan wata rana insha Allah ta'ala, Allah ta'ala sai abinda Allah ya ce za a yi, sai abinda annabi ya ce za a yi. Kuma can ne hankoronmu, kuma can muka nafa, kuma Allah da za mu kai. In ma mu ba mu kai ba, 'ya'yanmu da muke ginawa yanzu za su kai insha Allah ta'ala. Shi kuma mai bakin ciki da maulidi ya je na ƙasa, in an kira maulidin ƙasa ya je, in an kira ranar yancin ƙasa, tunda na gan wurin yancin ƙasa suna fareti, kuma ya daidai da ranar da haihuwar manzon Allah 17 ga wata a wannan lokacin, sai na gan su ci daidai da ranar da aka yi independent a nan, sai suka haɗu, sai ga suna fareti. Amma ba za su wannan, suna ganin wannan abin da yara suka yi na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai bane, amma wancan shine daidai. Wani irin addini ne wannan? Kuma irin wannan rarrabuwar kawukan da muke ciki shi ya haifar da halin da al'ummar musulmi ta tsinci kanta a ciki. Ko da ke wannan dogon bayani ne, bari in ƙyale mu haka nan.
Dogon bayani ne. Kun ga halin da duniya ta shiga yanzu ciki, abin da ke faruwa a Falastin, abin da ke faruwa a duk, in kun lura da kyau za ku ga duk ƙasashen musulmi da ke cikin bala'i. Sudan ce ake fada, Somalia ce ake fada, Iraki ce ake fada, Syria ne ake fada, Yaman ne ake fada, yanzu ga Falastin da Isra'ila ta diran musu. Mu nan wurin sun so sun kawo mana Boko Haram da 'yan ta'adda, sun kirkire su sun kawo mana, musamman a nan yankin da musulmi suka fi yawa. Wato in ka lura za ka ga kaman wani plan ne da aka shirya dukkan ƙasashen musulmi da inda suke, to a dan kwafar da su, a maida su baya, a sanya su su yi ta rigingimu. To mu mun ƙi wayan. Alhamdulillahi, Allah ya sa muna da jagora, ya haska mana, ya nuna mana hanya. Dama tun tuntuni Allah ya haska ma malam, ya hango halin da al'umman nan inda ta nufa. Ya ɗauki matsaya shekara 40 yana faɗakar da mutane, yana wa'azuzzuka, yana jan hankalin mutane, koma ma littafin Allah, koma ma shari'ar Allah, mu fita daga cikin irin wannan mummunan hali. Duk da kawo halin da aka sa shi ciki, aka dira a kansa, aka yi masa abin da aka yi masa, aka yi ma iyalinsa, aka yi ma almajiransa, aka yi ma makarantarsa. Amma dai alhamdulillahi, Allah ta'ala mulkin sarki ya tabbatar da malam, ya tabbatar da waɗanda suke tare da shi. Kuma alhamdulillahi, izza ma yanzu ta linka, ta ƙara samun ɗaukaka, tana ma ƙara samun ɗaukaka. Yanzu malam ya tashi daga malam na ƙasa ya koma international, na duk duniya. An so ko an ƙi, Allah ya riga ya sa stamp, Allah ya yi tick, ba kuma wanda ya sai mai da abin baya. Daga nan kuma an yi gaba kenan. So mu muna da, alhamdulillah, mu muna da idanu, muna da dama. Duk wannan abin da ke faruwa da cikin ƙasar da wajen ƙasar da ƙasashen musulmi, shekara sama da 40 ana magana a kai. Duk inda muka tsaya maganan kenan. Yau gashi an zo wurin. Na san lokacin ina wa'azi a nan masallacin Juma'a na Firi Hudu ba, akwai wani suke cewa za mu je mu ji labarun duniya. Sun ɗauka abin da muke faɗa labarun duniya ne. Yanzu labarun duniya ya iske su. Yanzu ga zane cikin labarun duniya, ce kaza zai faru, kaza zai zo lokaci kaza, in ba a ɗauki mataki ba kaza ai kaza kaza ba kaza kaza kaza. Yanzu labarun duniya ya iske su, suna cewa kaga gaskiyar malam, dama malam ya ce kaza, dama ce aha, ai kaɗan kunnuwan kuka gani, jakan na zuwa. Idan muna so to shikenan, da bari tsaya na insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki, Allah ya kasance tare da mu. Waɗanda suka haɗa wannan taro, musamman jigon taron, Malam Salihu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya sa a wuce haka, kuma ya cika masa burinsa na duniya da lahira. Wanda suka halarta, wanda suka yi musharaka, wanda suka ba da gudunmuwa, wanda suka taimaka, kuma na fata Allah ya yawaita iri-irin sa da su baki ɗaya a wannan yanki da wannan ƙasa baki ɗaya. Wannan duk majahudi ne na wani mutum da Allah ta'ala ya ba dama ya fara ɗan kaɗan a ƙofar gida, Allah mai da shi haka saboda Allah ya sa hannu a ciki. To muna fata Allah ya dawomar da hannunsa a ciki kuma abin ya ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya inganta lafiyar su malam da iyalinsa, kuma ya dawo mana da su lafiya. Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da Allah zai tabbatar da addininsa a wannan ƙasa da ta hanyar wannan maulidi, kamar yadda su malam suka yi albishir cewa insha Allah da maulidi za mu sauya ƙasar nan in Allah ya yarda. To muna fata Allah ya nuna mana lokacin, kuma muna fata Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.